Tsire yaron banza, kafiri na sarkin fawa, kowa iya ka sai ya ɗauke ka.
Sana'ar nama ko tsire sana'a ce mai tarihi a ƙasar Hausa. Sabitu Ubala Ido yana ɗaya daga cikin wanda suka riƙe wannan sana'a hannu bibbiyu.
To, ita wannan sana'a tamu sana'a ce ta fawa, wadda ake mata kirari da cewa fawa cinikin ɗaya rana, idan ta kwana sai lissafi. Kuma a ɓangaren fawa ma tsire na fi mai da hankali a kai. Shi ma wanda ake masa kirari da cewa tsire yaron banza, kafiri na sarkin fawa, kowa iya ka sai ya ɗauke ka. So alhamdulillah, wannan sana'a sana'a ce ta gado. Mun gaje ta tun iyaye da kakanni, kuma mun taso a cikinta. Dukkanin wata ɗawainiya, kamar yadda na faɗa a baya, tun daga kan primary school, secondary, wannan sabga NCE ɗin nan, wannan sana'a ta taka mana rawa sosai.
Cikin yaran shi akwai likitoci da manyan mutane. Ya kuma fuskanci ƙalubale da dama, amma hakan bai hana shi ci gaba da sana'arsa ba.
Babu laifi, sai dai mu yi Allah godiya. Waɗansu ma muna taimakon su, kuma akwai yara waɗanda na ɗauke su aiki, wasu sun koya zama haka suna nan, su ma suna sabgoginsu daban. Wasu daga ciki ta wannan sana'ar, tun daga kan secondary school zuwa har kamar da nace Sa'adatu Rimi ɗin, yanzu akwai wannan yaron na babba, shi ma Sa'adatu Rimi ke karatu. Babu laifi, ta wannan sana'ar ya samu wannan dama, yana biyan harkokin karatun successfully, kuma yana yin da ya kamata. Kuma akwai waɗanda already mun ba su gudunmawa ta wannan harkar, suna nan su ma Allah riga ya ɗaga darajarsu, ya ɗaga rayuwarsu. Waɗansu akwai likitoci, akwai yaro na yana nan cikin unguwa uku nan, yana dakta ne, ma'aikacin asibiti ne. Kuma alhamdulillah, ta wannan hanyar ya samu dama ya ci gaba da karatunsa, yana ɗan biyan duk ɗari da kwabo, abin da ya sawaka, har ya kai ga wannan mataki, likita ne yanzu. Abin da ba zan taɓa manta da shi ba, ina tsaka da kasuwa ta watar na je asibiti na abbatuwa, na je na dawo, na siyo kayan aiki, komai da komai, babu notice, babu komai, katsam kawai sai muka zo muka tarar da jami'an tsaro da 'yan karota da waye, an zo an tattarwa gurin namu gaba ɗaya, an kore mu, an ce duka kowa sai dai ya kama gabansa. Muka rasa to wannan me, wani irin rayuwa ne haka? A wannan lokaci abu ya tamar da hankali gaskiya, ba zan manta da wannan. Muna gadar Lado aka tashe mu, muka koma gidan wanka. Gidan wankan ma nan an ce mana permanent site ne, nan ma aka zo a ƙara tashin mu, satin mu 9 a gurin. Wannan abun ba zan iya manta da shi a rayuwata ba. Idan ka taimaki ɗan uwanka, ka taimaki kanka. In ka taimaki al'ummarka, ka taimaki kanka. In ka taimake su, ka taimaki addininka. A daga cikin yaran namu akwai nakasassu wanda su ma sun samu nasarar dogaro da kai ta wannan aikin, domin aiki ne wanda yake kana daga zaune za a baka kujera, za ka zauna, tsiran nan za ka yi yankensa, za ka tsira, za a ɗauka a je a gasa maka, ka zo kana guri ɗaya, mai saya zai zo ya siya. Ya to wannan shi ma alhamdulillahi, akwai nakasashe mutum ɗaya gurgu ne, wanda a yanzu haka shi ma yana daga cikin irin tallafin da ya samu, shi ma na ɓangaren Kwankwaso, shi ma an je an masa wannan tallafi na karatu, ya je ya yi karatunsa, shi ma ya dawo kuma ya ci gaba da karatunsa a ɓangaren catering and menene suke cewa,